Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar SDP ta narke gaba ɗaya cikin jam'iyyar ADC a jihar Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A ranar Asabar 23 ga watan Agusta na 2025, jam'iyyar SDP ta jihar Kaduna ta sanar da rushe dukkanin tsarinta tare da haɗin kai gaba ɗaya cikin jam'iyyar ADC. Wannan matakin ya biyo bayan wani muhimmin taron haɗin gwiwa da shugabannin jam'iyyun biyu suka gudanar, inda aka bayyana cewa shirin ya zama wani mataki na dabarun siyasa domin ƙarfafa gwiwa don kafa turbar ci gaban jihar. Shugabannin jam'iyyar ADC sun yaba da wannan yunkurin, suna mai cewa yana nuna ƙarfin haɗin kai da hangen nesa na siyasa, yayin da masu ruwa da saki suka yi kira ga membobin jam'iyyun biyu da su rungumi wannan sabon mataki a matsayin wata dama ta sabunta tafiyar siyasa a jihar Kaduna. A wani hannu kuma ku ji shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP na kasa kuma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, ya tabbatar da cewa babu wata ƙungiya ko mahaluki da zai iya hana jam'iyyar gudanar taron ta na kasa a bisa doka da kundin tsarin mulki na jam'iyyar. Da yake jawabi a wajen taron manema labarai, Bala Muhammad ya bayyana cewa PDP na da cikakken yanci da ƙarfin wajen gudanar da harkokinta bisa tanadin kundinta, inda ya ce shirin taron kasa na jam'iyyar ya zama wajibi don ƙarfafa dimokuraɗiyya. Ya ce babu wani mahaluki ko na cikin gida ko wajen jam'iyyar da zai hana mu gudanar da taronmu na kasa. PDP jam'iyya ce mai daraja da dogon tarihi, kuma muna da tasiri da kowane memba ke bishi ba tare da katsalandan daga waje ba. Gwamnan ya da cewa matsayin PDP a matsayin babban jam'iyyar adawa a ƙasar nan ya sanya wajibi ga shugabannin jam'iyyar su su tabbatar da cewa an gudanar taron cikin nasara domin ƙarfafa jam'iyyar gaba ɗaya gabanin manyan zaɓuka da ke tafe. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.